Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zuma, wanda marubuciya Shatu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Bayan sati ɗaya Daddy ya kai ni school, sai da ya tabbatar na yi packing a ɗakina da na siya sannan muka sallama ya tafi. Na koma ɗakin ni ɗaya a ciki, amma ba wai ni kaɗai ba. Dan akwai beds uku bayan nawa, alamar sauran sun fita kenan. Kan gadona na zauna na haɗa kaina da gwiwa na dinga rusa kuka. Tunda nake a rayuwata ban taɓa barin gida ba, ban taɓa zuwa wani guri ni ɗaya ba. Duk inda za mu je tare muke zuwa da dukkan sisters ɗina. Na yi ta kuka ina jin kewar gida sosai a zuciyata. Na kusan awa sannan na wanke fuskata na dawo na fara buɗe kayana ina jera su yadda ya dace. Komai na gyara sannan na shimfiɗa sabon bedsheet saman gadona, komai na kammala kafin aka fara kiran sallar la'asar. Kuma babu wanda ya dawo cikin room ɗin. A ɗaki ne sannan na zauna ina ta tunanin duniya, mostly ma tunanin gida ne. Ina ayyanawa da a ce muna tare da tuni ana can ana wani abun. Wayata na janyo na fara kiran Aminatu, kamar jira take ta ɗauka tana faɗin, "Yaya Nana, gidan babu daɗi ba nan, tun ɗazun Umma take kuka." Sai na ji idanuna sun ciko da ƙwalla, amma haka na cije muka yi magana da su. Sai dai ban yarda dai magana da Ummu ba, saboda na san idan na yi wannan mistake ɗin I'm going to cry again. Duk da hakan, bayan mun yi sallama sai da na yi kukan sai magriba sannan wata ta shigo ta kalle ni sannan ta zauna daga ɗayan gadon ta ce, "Sannu fa, ke ce new roommate ɗin tamu?" Kaina na gyaɗa ina ƙaƙaro murmushi na ce, "Ni ce." Kanta ta gyaɗa ta ce, "Welcome, I'm Habiba Jos, Nana Fatima Hadeja." Ba mu ƙara magana ba ta miƙe ta sallah sannan ta ce mana zo mu je waje. Ta ga na yi shiru. Hijab ɗina na zura na bayanta. A nan take ce min ita level 2 take a biochemistry. Wani eatery muka je ta mana order abinci amma na ƙi ci. Babu yadda ba ta yi ba na ce mata na ƙoshi. Haka ta ci sannan muka dawo ɗaki na haɗa cornflakes na sha. A nan sauran biyun suka dawo. Ɗaya Hafiza level 3 tana nursing. Duk ta fi su fara'a, sai ɗaya ce ma ba ta da magana, Aisha. A hankali na fara attending lectures, na fara fahimtar yanzu aka fara rayuwa. Jami'a ba wai gurin wasa ba ce, a'a, you got to meet different people, a nan za ka fahimci mutane yadda suke, za ka fahimci yadda rayuwar take gabaki ɗaya. Sai da na fi sati 2 kullum na yi waya da Daddy ko kuma sisters ɗina to sai na yi kuka. Babu ranar da za ta zo ta faɗi ban yi kuka ba, amma a hankali na fara sabawa da yanayin gurin da kuma mutanen da nake tare da su. Kullum muka yi waya sai Daddy ya ce min na kula da kaina. He trust me, shi yasa ya yarda ya aiko ni wani garin. So na tabbatar na riƙe amana kuma Allah yana kallo na idan shi baya kallo na. So wannan maganar tashi kept me going, kuma ko ruɗin ƙawaye ya sa na yi niyyar abu sai word ɗinsa su hana ni. Rayuwa tabbas tafiya take, kuma kowanne abu ya faru da ku it happens for a reason. Sai dai lokuta da dama ba ma fahimtar hakan har sai abin ya faru. Bahaushe ya ce, Allah na rufe maka wata ƙofar kuma sai ya buɗe maka wata. A hankali first semester ta ƙare, na ɗan yi sabo da mutane kaɗan daga cikin course mate ɗina. Sai dai babu wani da muka yi irin shaƙuwar nan da su. Mun yi exams, ranar da na gama da yamma direban da Daddy ya aiko min daga Dutse ya zo ɗauka ta. Muka biya ta gidan kakannin Aminatu muka ɗauke ta. Ta zo hutu. Ta yi kyau sosai, kana kallon ta ka san a natse hankalinta yake. Ga wani ‘'yan matanci da ya fara bayyana a tare da ita. "Yaya Nana, ba kya ganin ya kamata ki tambayi Daddy ina mom ɗinki take?" Kallon ta ne for some seconds sannan na ce, "Me yasa?" Hannuna ta kama ta ce, "Da ina ganin kamar I don't need a mother, a ganina Daddy is over sufficient a rayuwata. Idan na duba ku matsayin ‘yan uwana sai na ga what will a request from God again? A ganina babu, but bayan haɗuwata da ummata sai na ji na yi missing wasu abubuwa. Uwa daban ce, daban take yaya Nana. Sai kin ji ki kusa da ita sannan za ki fahimci me nake faɗa."
Taɓe baki na yi don maganar ta ɓata, don maganar ta bata shige ni ba. Na ce, "Aminatu, ni fa Daddy ya gama min komai. Ba na buƙatar kowa cikin rayuwata. Ku ɗin nan kun ishe ni. Had it been was ever my mama, da ta damu da ni da tuni ta neme ni, amma tsawon shekaru nawa? Shekara nawa, Aminatu, babu wani da ya taɓa zuwa da sunan dangin mamana. Saboda haka ni ba na jin na yi missing ɗin komai." Kanta ta gyaɗa in defense ta ce, Eh, ni ma na ɗauka haka ne, amma daga baya na fahimci ba haka ba ne ba. Allah kaɗai ya san abin da ya yi stopping mom ɗinki from coming to you. Ina son ke ki neme ta tunda kin damu da kin damu. Tunda kin samu damuwa. Daddy ya bar ki, kin bar Dutse karatu. Na jima ina tunanin maganar da ta faɗa min, sai na ji ta fara tasiri a cikin raina. Gani yana neman hana ni sukuni ya sa na haƙura kawai da maganar. Na tattara na bar ta. Hannuna na sa na janyo wayata da ke ringing ƙarƙashin fulo na. Jabir na gani shi ne mai kira. Mamaki sosai ya kama ni don ni ba zan ma tuna when last ya kira ni ba. Na dai san bayan na tafi Kano mun yi waya yake ce min zai zo, na ce masa ai na tafi Kano. Ya tambaye ni me nake yi a can, na ce mishi school nake a can. Sai ya dinga faɗa wai saboda ban ɗauke shi bakin komai ba shi yasa ban faɗa masa ba. Tun ina ba shi haƙuri saboda ni ma na san ban kyauta ba. Kuma lallaɓa shi nake mu rabu lafiya, amma sai na ga abin ya wuce yadda nake tunani. Sai wani faɗa yake min kamar Daddy. Tsaya Jabir, me kake tunanin kake yi ne? Ya za ka sa ni a gaba ka dinga min faɗa sai ka ce ka haife ni? Dakata don Allah. You don't have that right, ka gane? Na san ya yi mamaki saboda bai san wace ce Nana ba, sai ya shiru ya kasa bani amsa. Ni kuma ganin hakan ya sa na ci gaba da faɗin, dama an ce dole sai na faɗa maka abin da yake wakana cikin rayuwata. Nawa ne na faɗa, nawa ne kuma na bari. Sai lokacin ya katse ni ya ce, Nana, a rayuwata abu ɗaya na yi bayan haɗuwata da ke shi ne son ki. Ina son nuna miki cewar son ki shine abin da ya zaunar da ni gurinki. Tsakanina da Allah, I mean no harm gare ki, to amma ina ganin kamar I committed a crime loving you. Na fahimci ba ni da space kwata-kwata a cikin zuciyarki, Nana. Me yasa ba za mu haƙura ba? Ni dai ina ganin mu haƙura kawai. Sai da na ji dam duk iskanci na, amma sai na dake na ce okay, Allah ya haɗa kowa da rabon shi. Ban jira me zai ce ba na kashe wayar na ci gaba da harkata. To ina tunanin daga wannan lokacin bai ƙara kira na ba. Ni ma da ke ba son shi nake ba na ci gaba da harkata. Lokuta da dama ina ganin roommates ɗina suna waya, amma ko a jikina, don har lokacin that mentality is still in me. Da mamaki na ɗauki wayar, amma sai na ji ba na buƙatar jin abin da zai ce, sai da ya kira sau uku sannan na ɗauka ina ƙoƙarin kwanciya. Nana, kina lafiya? Lafiya lau, ya aiki? Alhamdulillah. Ya bani amsa sannan ya ce zan yi aure Nana, shine na ce let me call and tell you. Sai daga baya na fahimci Jabir ya kira ni ya faɗa min zancen auren shi saboda na jawo shi. A wannan lokacin ban ji komai ba a raina, in fact murna ne ma saboda at least zai bar ni ya manta da ni sosai. Na masa murna sannan muka yi sallama. Yara mu da ke gefe na tana taje ma Ummu kai ta ce, ke Jabir ɗin aure zai yi ne? Shi ne na ganki kina wannan murnar? Na kalle ta da mamaki na ce ki ji ki da wata magana. Kashe kaina zan yi ko me? Ni ba son shi nake ba, so ya je ya yi ta auren shi mana. Kum ɗin hannunta ta ajiye ta ce ke dai baki da kirki wallahi, har sai yaushe za ki girma ne? Haba ke kuwa Nana, shi ɗin Jabir ɗin korarsa kika yi? Kaina na girgiza, exactly abin da ya sa tuntuni na ƙi faɗa musu kenan. Saboda ba na son wannan lecture ɗin. Shi fa ya ce mu rabu fa, ni ba ni na ce mu rabu ba. Ta yaya ba zai ce ku rabu ba bayan ba ki ɗauke shi da muhimmanci ba? Dole ya bar ki ya je ya sami mai son shi. Ki mai da hankali, yanzu ba a yi wa samari haka. Na manta banza na ci gaba da chatting da wata friend ɗita ta BUK, haka ta haƙura ta bar ni. A haka hutuna ya ƙare, na shirya komawa na huta da mitar da Yaya Rahama ke yi a kan rabuwarmu da Jabir. Har Anty Sumayya sai da ta faɗa wa, na sha faɗa kuwa. Wannan karan da zan tafi ban yi kuka ba, haka na tafi. Amma deep down ina missing ɗinsu sosai. Cikin sati ɗaya lecture ta kankama sosai da sosai. Sai ya zamana I'm too much occupied, karatu babu kama hannun yaro. Wajen tsakiyar semester na gama lecture, da yamma muka fito ni da Hibba. Hibba sai gobe, kanta ta gyaɗa ta ce Allah ya kai mu. Na yi murmushi na ce ki gaida mami. Harara ta ji ta ce ba zan faɗa ba bayan har yau kin ƙi zuwa. Hibba rigima na ayyana a raina. Ina dariya a hankali ta ce wallahi ba zan faɗa mata ba. Ba ki da mutunci ai wallahi, ko weekend ya kamata ki dinga yi a gidanmu. Na yi dariya na ce kina da damuwa Hibba. Ban faɗa wa Daddy ba, so gaskiya ba zan iya zuwa ba, to ni ki bani lambar Daddy sai na tambaye shi. Dariya ne sosai na ce ki je gida kawai, na yi magana gobe. Ma yi magana gobe. Tsaki dai muka yi sallama, ina dariya na hostel ina ta murmushi. Abin da ya faru, Hibba kuwa, Hibba ƙawata ce sosai, ko secondary ban yi ƙawa kamar Hibba ba, ina son ta haka ni ma tana so na.
Yanzu ko da yaushe tare muke da ita, ina zuwa ɗaki na fita na ɗaura abinci. Amma har ruwan ya tafasa ban yi figuring me zan dafa ba. Haka kawai na haƙura na juya ruwan a flask, na tsiyaya wani a cup, na haɗa tea na sha. Wanka na yi sannan na dawo na kwanta na lumshe idanuna, ina nan kwance har aka yi magriba da isha'i. Ban tashi ba saboda period nake, amma a hankali nake jin wani ciwo a cikina. Yana radiating zuwa bayana. Ni dai ban tashi ba, ina kwance ina ciza leɓena. Sai wajen 9 sai ga Anty Hafiza ta shigo, gani na bana karatu ko kallo cikin system ta san babu lafiya. "Nana, ba ki da lafiya ne?" Kaina na gyaɗa mata ina juyi kan gadon. Hannuna a jikin cikina amma ban yi magana ba. Hannuna ta kama ta ce, "Sannu, bari a samo pain reliever." Saki na dai ta fita, gani nake kafin ta dawo zan mutu don wani irin ciwo ne da ban taɓa fuskantar shi a iya tsawon rayuwata ba. Tana dawowa ta yi min allura, ban ma san ya aka yi ta iya ba a wannan lokacin. Ko me ta ce za ta min ba zan yi inquiring ba. Yadda zan yi. Don kuwa gani nake yi kamar zan mutu ne. Bayan kamar mintuna 5 wani wahalallen bacci ya gaba da ni, ban farka ba sai cikin dare. Shi ma mild ciwo ne ya tashe ni amma ban jima ba na ƙara dozing off. Da asuba na tashi na wanka, duk jikina babu daɗi, na dawo na kwanta. Lokacin su kuma suke ƙoƙarin shirin zuwa lecture. Anty Hafiza ta haɗa min tea da noodles ta sa ni na ci, amma ko gama kwashe kayan ba ta yi ba na fara amai. Ina ƙara jin ciwon kamar zan mutu. Har 2 na rana ina kwance, wayata kuma a kashe, amma jikin da sauƙi, duk 'yan ɗakinmu duk sun fita sai ni ɗaya a kwance. Na yi kuka har na gaji saboda ina tuna da ina gida wani irin gata zan samu, kawai sai na ji sallamar Hibba. A hankali na kalle ta, fuskar ta a haɗe, amma sai na ga ta yi saurin ƙarasowa tare da zama gefena ta ce, "Nana, me ya same ki? Inna lillahi, Nana, kin ganki kuwa?" Hibba, I'm sick, ciki na ke ciwo ne tun jiya. Kin sha magani, kin ci abinci? Kaina na girgiza mata na ce, Anty Hafiza ta bani shot ɗin pain reliever. Miƙewa ta ciro wayarta daga gown pocket ɗinta ta yi dialing only ta yi dialing. Ciki na ya murɗa, na rintsa idanuna, so ban san me ta ce ba, hannuna ta kama tana ta min addu'a. A nan ta gano wayata da ta ɗauke saboda babu caji. Power bank ta ciro ta saka min sannan ta yi turning power on. Hijab ta saka min, bayan ta yi waya ta kama ni muka fita. A hallway muka haɗu da mami kamar yadda ta kira ta, riƙo ni ta yi ta kara ni a jikinta ta ce, "Sannu Nana, sannu, kin ji? Da kin kira mu ai tun jiya." A asibiti suka kai ni aka yi admitting ɗina, cikin few hours cikin ya lafa, muka yi scanning aka ga result ɗin, aka ɗaura ni akan drugs. Mami ta kira Daddy da kanta ta faɗa masa akan za ta tafi da ni gidanta. Ya dinga mata godiya sannan zai zo washegari. Kwana 2 na ji sauƙi sosai. Daddy da sisters ɗina duka sun zo ganina. Su Anty Sumayya ma duka sun zo. Dutse na wuce saboda mun samu hutun mid semester break. Na tafi ina matuƙar ganin girman Hibba da iyayenta. Maganganun Aminatu suna min yawo a kaina tunda na je gidan su Hibba, babu abin da ya burge ni kamar yadda suke da maminsu. Komai nasu ita ce, ko sai yaushe zan ga tawa uwar? Fitowar mu kenan daga lecture misalin 11, gabaki ɗaya na yi zuru-zuru saboda yunwar da nake ji. Ko ɗan tea ɗin da nake sha ma yau ban sha ba saboda sauri. Na kusan makara. Hibba da ke gefena ta ce, "Ni fa Allah ya isa ce kawai za ta raba mu da mutumin nan. Ya sa mu zo sannan ya ƙi zuwa kuma ya hana fita." Tsaki ne don gwara ita tana jin ƙarfin magana, ni kam am draining, ji nake yi kamar hajijiya za ta kada ni. Tare muka je wani eatery nan cikin school, ban ma jira menu ba na nufi counter ɗin na placing mana order, babu jimawa aka kawo mana, sai da na sha Lipton ɗin sannan na fara cin bread. Na fara cin fried yam da sauce saboda daɗi har rufe idona nake. Sai da muka gama tas muka yi settling bill sannan muka fita. Daga sai huɗu muke da wani lecture ɗin ya sa muka tafi hostel. Muna zuwa Hibba ta cire kayan jikinta. Ta ɗauki zani ta ɗaura tare da yin ɗaya-ɗaya a gadon. Zuwa na bayan na rage kayan jikina na ce, "Ki ga yadda kika kwanta kamar wata giwa, dalla can." Dariya ta ta matsa kaɗan ta ce, "Ke matsala ta da ke kin fiye takura wa mutum wallahi." Maraice fuska ne na ce, "Hibba mana. Shift a little." Tsaki ta ta tashi ta zauna ta ce, "Ki koma gadon Afi niki mana." Ban ce mata komai ba tunda ta san ba zan hau ba. Zama ne na janyo bottle water daga ƙarƙashin gado na fara sha, ban san ya aka yi ba. Ban san ya aka yi ba ta tuna topic ɗin da nake ta ƙoƙarin ganin na yi avoiding. Ta ce, "Ya ake ciki ke da Hashim kuwa?" Ɓata rai na ce, "Do I know? Seriously, dan Allah wai me ke damun ki ne Nana, shi ma za ki ce min bai miki ba?" Girata na ɗage mata irin yes ɗin nan, fulo ta kwaɗa min. Ban yi dodging ba sai da ya yi landing tsakiyar bayana, ihu na ɗan na ce, "Tsakani da Allah na ce ba na son shi ba, dole ne sai na so shi? Ke kin cika masifa wallahi, a dinga magana ɗaya kenan kamar karatu."
You head no correct wallahi. Ya Allah ka sa wani ya zo ya ɗanɗana miki zuma a cikin bakinki, ya sa ki gane me ake ji, ki daina underlooking ɗinmu. Ni dai ban ce mata ba komai ba sai dariya da na kamar yadda na saba ta gama mitar ta ta haƙura. Bayan sati 2 ranar Saturday na kira Daddy na faɗa mishi kayan tea ɗina sun ƙare, ni kuma bana gari. Na je Bayelsa amma ni kuma bana gari, na je Bayelsa, amma da za ki iya fita da sai na turo miki kuɗin ki je ki siyo. Daddy, zan iya, kawai Napep zan hau fa. Dariya ya jin excitement ɗin da ke cikin muryata ya ce kar fa ki ɓata. Kai Daddy, shekara ta ɗaya fa da wasu months ɗin a Kano. Wannan semester ma I'm coming home myself. Sai ya fara tsokana ta wai na girma. Yanzu I'm no more baby Nana. Ina ta dariya da haka ya turo min kuɗin muka sallama. Tashi na yi wanka na shirya cikin lace onion color da flowers a jiki. Skirt da riga ne da ya fitting ɗina sosai. Powder na shafa. Bayan na yi combing gira ta ya kwanta na kalli madubi ya fi a ƙirga saboda na san na yi kyau. Red veil na yafa na sa flat shoe masu red ribbon a samansu na ɗauki shoulder bag baƙa da ƙaton red ribbon a jiki irin takalmina. Afiniki ta ce, "Fine Nana, kin yi kyau, I love your complexion wallahi, thank you." Na faɗa mata na wuce. Tun a hanya nake lissafin irin uban shopping ɗin da zan yi sai kuma na fara tunanin wane store zan je ma. Hibba na kira na tambaya ta ce mu na je Sufi a Tarauni da ke na san Tarauni. Na ce ke Hibba ya yi nisa gaskiya. Ba kya jin shawara, matsalar ki kenan. Allah can ɗin ya fi. Haka ta lallaɓa na tafi mai Napep ya samu har can ya kai ni. Na sallame shi na shiga, dama na yi list cikin wayata so ban ɓata lokaci ba na gama cif cif abina. Na biya aka yi min packaging na fito da kayan niki-niki duk da sun saka cleaner ɗinsu ya taya ni. Ina tsaye a bakin titi ina ta tsayar da Napep amma kowa sai ya ce min ba zai je BUK ba. Duk raina ya gama ɓaci na ji tsayuwar mutum a gefena. Da sauri na matsa tare da ɗaga idanuna na kalle shi. I did not see anything banda na ga namiji da shekarunsa za su tasar ma shekara 40. Idan kuma bai kai ba to bai fi a rage shekara 2 ko 3 ba. Tot ba shi da girman jiki kuma ba ƙarami ba ne, yana cikin farar shadda tas da kuma babbar riga. Kan shi sanye da hula da aka yi mata ado da zare kusan uku amma prominent zaren shi ne blue. Ba kya jin rana? Ya tambaya yana kallon sama. Ban saba ba da na ga namiji a kusa da ni hakan sai na ji duk na takura. An ƙara matsawa ne na ce Napep nake jira, bai ce komai ba ya fara tsayar da su. Aka samu guda ɗaya ya tsaya tare da tambayar shi inda zai je. Kallo na yi kafin ya tambaya na ce Old Side BUK. A nan ya tsaya mai Napep ya faɗi kuɗin. Sannan ya saka min kayana ban ma lura da lokacin da ya biya kuɗin ba. Sai da na shiga ya ɗan leƙo da kanshi karo na farko ya min murmushi ya ce Allah ya kiyaye hanya, amin. Na ambata mai Napep ya tayar zai tafi ya ce masa tsaya mana ya dube ni. Don Allah zan iya tambayar ki sunanki? Ya faɗa yana haɗa hannayen shi wuri ɗaya kamar wanda ya min casting spell. Kawai na ce masa sunana Fatima. Yana murmushi ya ce na san za ki ce me yasa yake haka. Just give me your digit kin ji? Nan ma babu musu na bashi crap beginning of everything, mafarin buɗe sabuwar chapter cikin kundin rayuwata. Sai da ya yi wa mai Napep kashedin ya tafi da ni a hankali sannan ya min murmushi tare da waving hannun shi. Tunda muka tafi mai Napep ɗin ke min zancen mutumin da ban san sunan shi ba, ban ce masa cikan ba har ya haƙura. Ganin bana kula shi har ƙofar hostel ya kai ni sannan na ce zan ba da kuɗin. Ya ce min ai an riga an biya shi kuɗin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.